Misali waɗanda suke taimakawa tsakaninsu da na gida waɗanda suke Najeriya a nan Jami'ar Islamiyya, kamar ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya da ke nan Jami'ar Islamiyya ta Madina. Tun daga shekara sama da 12 zuwa yau, duk waɗanda suka jagoranci wa'innan ƙungiyoyi, wannan ƙungiya ta ɗalibai, sai ka samu akwai ɓarɓashin ikhwananci tare da su.
To kun ji, ya ce daga shekara 12 zuwa yau, duk wanda suka jagoranci wannan wato ittihadi mai albarka ta arewacin Najeriya, sai an same shi yana da barbashin ikhwananci. Yawa, yana da barbashin, wato aka ce barbashin ikhwananci shine akwai wani nau'i na ikhwananci tare da shi, ko da ya kasance 100%, ko kuma 50%, ko kuma 70%, ko kuma 30%, ko dai 10%, amma dai ko yaya ne dai, to akwai wani barbashin ikhwananci a tare da duk wanda ya jagoranci a shugabancin ittihadin arewacin Najeriya. Subhanallah, lallai ɗalibai sun lalace. Ɗaliban Jami'atul Islamiyya kenan sun lalace, in dai daga shekara 12 har zuwa yanzu da a ce wai ba wanda ya jagorance su, musamman arewacin Najeriya wanda ake ganin shine asalin tushen addinin Musulunci, tushen sunna yana ɓangaren arewaci ne, a ce ba mai jagorantar su sai dan ikhwan ko wanda yake da burbushin ikhwananci, lallai Jami'ar Islamiyya ta lalace. A jami'a ta lalace, ta koma ba ikhwani kenan, tunda ai ba zai yiwu a ce shekara 12n nan a ce ana sanya waɗanda su ne 'yan ikhwan shugabanni ba, in ba dai ɗaliban su zama ikhwan ba. To wannan sai yake nuna cewa lallai jami'a ta lalace kenan, tunda kai da mai magana da wanda yake tare da kai da kuma wanda kuke masa baranda, wato shi Baffa Hotoro, lallai na tabbatar shi kama bai jami'a ba. Baffa Hotoro bai jami'ar Islamiyya, bai ma ji kamshin ta ba. Kai kuma da ka zo da kai da ɗan uwanka, in aka nisabta ku ga ɗaliban jami'a, bai uci a ce 1% ba. Kenan ku ne mutanen kirki, ku ne nagartattu, a sa'annan sauran kuma su 'yan ikhwan ne. To me kake nufi da ikhwan? Shine su'al al-istifsar. Wannan malaman usulu suna ƙirga cikin as'ila muhimmai, cewa kafin ka ce wani abu, in mutum ya iddi'ai, to ka ce da shi me kake nufi da kaza, ya fassara da kanshi. Malam Abdulsalami, muna so ka fassara mana me kake nufi da ikhwan. Me kake nufi da ikhwan da kace dukkan shugabannin arewacin Najeriya? Wannan ni yanzu ne nake ina ɗaya daga ciki, kuma haliyan ni ne shugaban arewacin Najeriya, kuma ina jin cewa ina aiki mai girma, ina hidima wa ɗalibai, ina asalin ganar da su, ina ɗora su akan abin da ya dace su karanta, su koma gida su yi najahi. To amma ka tuhume mu cewa lallai muna da ikhwani. Me ikhwananci? Me kake nufi da ikhwananci? Idan kana nufin ikhwananci shine biyayya wa malamanka, biyayya wa muridanka, biyayya wa waɗanda ka kai su matsayin annabawa, to wannan sai mu ce maka lallai mu ba ikhwan bane, saboda mu ba mai da wani malami ba in ba dai wanda yake kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ba mai da wani malami ba in ba wanda yake kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma da ni da ke mun ittifaƙin cewa ba wani malamin da aka tilasta a bi shi in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine aka ce dole sai ka bi shi, dole sai ka bi shi. Ittabi ma yuha ilayka min rabbik wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khairatu min amrihim. Annabi ne kawai aka ce a masa wannan biyayyan. To in shi kake nufi da ikhwananci, cewa mu bar wannan mu je zuwa ga abin nan a wanda kuke musu takalidanci, kuke tsarkake su, kuna ganin duk abin da suka faɗa daidai ne, to wannan sai mu ce maka mu ba ikhwan ba ne. Idan kuma kana nufin ikhwan din shine biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma sai mu ce alal aini war ra's. Idan kuma kana nufin ikhwan din da ta shahara, wanda ana ambaton ikhwan ana jin cewa ita ce ta su Sayyid Qutb, ta su Hassan al-Banna, ta su sauran malamai wanda ba ambace su ba, wanda kai ka san su, idan kana nufin su ne ikhwan kuma ka nasabta mu zuwa gare su, to abin da za mu ce maka, da mu da ke ranar kiyama Allah zai mana hisabi.
Da mu tsaya gaban Allah ya ma tambaya cewa ka ce wane ɗan Ikhwan ne, me dalilin ka? Sai ka kawo dalili. In baka kawo yau ba, ranar kiyama za ka kawo. Sannan kuma ba ni kaɗai ne shugaba ba. A cikin shugabannin nan akwai wanda yana ganin cewa shi ba zai kaɗaita da ba zai takaitu da wannan ba, zai kai ƙaranka gaban wanda zai karɓa masa haƙƙinsa tun a nan duniya. Amma ni kam na barka da Allah, na barka da Allah. Ba ni ba Ikhwan, ba da alaka ko ta kusa ko ta nesa. Wallahi littafin Sayyid Qutb ban taɓa ma buɗewa na karanta ba. Ina tafsirin sa Fi Zilalil Qur'an, ina jin ana faɗan sa, amma ban taɓa buɗewa da sunan ma in karanta ba, ban ta ma an san ma me yake ciki. Sai dai ka ji malaman ku sun yi kuti sun kawo, amma ni dai ba ni ba shi. Saboda haka wannan wato a yarfe da kai min ko wannan suka da kai min, wallahi ba zan yafe maka ba. Za mu tashi ranar kiyama, Allah zai mana hisabi. Mu ci gaba mu je me yake cewa.
Ikhwananci tare da su. A baya akwai sanda suka yi kashedi cewa kada wanda ya ƙara magana akan Ikhwan, kada wanda ya ƙara aibanta Ikhwan a Jami'a Islamiyya nan na Madina. Sannan mun samu shugaba.
A kun ji abin da ya faɗa a baya. To bai faɗa a bayan ba. Shin a lokacin ni da nake ni ne shugaban ittihadi, ko kuma a shekara 12 yake nufi? Da ya kamata ya faɗi mudda zamaniya saboda mu san da suwa yake yi. To amma ni da abin da na san ya faru a lokaci na shine akwai lokacin da wani daga cikin ɗalibai ya turo makba na babban malami al-Sheikh Muhammad bin Al-Sheikh Abdul Wahab Abdullah Kano, ya turo makba ɗinsa da yake magana akan masu sukan Malam Jafar. To sai wani daga cikin ɗalibai wanda shi suna tare da shi, bi ma'ana suna tare da shi wannan mai magana ɗin, Malam Abdulsalami, a wanda kuma yi wannan magana shine Ibrahim Sharif, sai nuna cewa sai wata magana da take nuna wato itirabi akan maganan Malam Abdul Wahab Abdullah Kano, Imam Ahli Sunna, wanda ya shahara da Imam Ahli Sunna. A wannan magana da ya kamar da take nuna rashin kunya, wanda shi a iyakacin tunaninsa shi yana ganin shi kuma yayi ne saboda ya kare mutanensu, tunda ana magana ne akan yara da suke rashin kunya musu Malam Jafar. To kasantuwan cewa aglabiyan mutane, ko in ce kusan ka ce dukkan ɗaliban jami'a, ba su yadda da a taɓa Malam Jafar ba, ba su yadda a soki Malam Jafar ba, saboda ana ganin cewa yana daga cikin waɗanda idan ka bi shi ka bi sunna a Najeriya dai kam, tunda su ne suka zo suka fito da sunnan a fili, a kama daga Kano zuwa Bauchi har zuwa Maiduguri, inda ake asalin wato inda akwai malamai waɗanda suke sufaye ne sosai. To suka je suka fito da asalin sunna ɗin. Saboda haka in ana maganin sunna aka ce Malam Jafar, to kamar ka zo Sidratul Muntaha kenan a Najeriya. To sai ya zamana su waɗannan yara ɗin, a shi wannan yaro ya yi maganin da yake nuni akan kamar yana itirazi akan maganan da wato yana fito na fito, yana kalubalantan maganan da shi Malam Abdul Wahab ya yi. To haka sai ya sa matasa suka fusata. Duk cikin su ba wanda yake dan majisiyar, ba kuma dan doktora. Wanda suka fito masa a iyakacin ilimi na su ne yara ne matasa, wanda waɗansu ma suna sun ula ko saniya ko salisa ko rabi'a, wato dai yan marhalar jami'iyya. Su suka tanka musu, aka yi kusan 24 hours ana tattauna akan wannan gurbin. Me kawo wannan? Wato ana ce na ku ce da cin mutunci da abin da ya kama da wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya abin nan din wannan. Saboda haka sai mu ga cewa maslaha a matsayin mu na shugabanni, abin da yake kawo rikicin nan ba sai a ce an bar shi ba. Sai muka ce to daga yau mun sa doka, bai halatta wani daga cikin ɗalibai ya kawo wani abu wanda yake kawo ce kuce tsakanin ɗalibai ba. Bai halatta ma ka kawo mana magana akan wai shi a Sheikh Rabi, ko kuma ka kawo magana akan duk wani malamin dai da muka ce za a ambace shi, ko shi Malam Jafar din muka hana a kawo shi ma, muka hana kuma a sa maqta na bidiyo ko na audio, duk aka hana saboda dai a zauna lafiya. Amma ka ji wai shi fa abin da ya fahimta a iyakacin fahimtansa, wanda yake fahimtansa kaskantacce walakantacce fahimta, shine wai an hana magana akan mene? Akan manhajin salafiyya. To duk akan ta muke manhajin salafiyya, amma sai dai ba salafiyyan ka ba, salafiyan Allah da manzansa, salafiyan magabata akan ta muke, ba salafiyan ka ba kai Abdulsalami. Muna kan salafiyan magabata, kuma ka ce mun hana magana akai. Wannan wace irin ƙarya ce haka? Wani irin magana wannan? Ina da ka sa kanka da irin wannan mummunan hali?
Ina za ka sa kanka akan irin wannan mummunan hali? Kowa zai yi shaida da ka je ka tambayi ɗaliban nan karan kaf, za su maimaita maka abin da suka faɗa. Sannan kuma akwai wannan magana da na faɗa a rubuce, mu rubuta ta, shi ya sani, ni na sani, ɗalibai sun sani. Amma ka ji abin da ya zo ya canza magana cewa wai mun hana yin magana akan abin da ya shafi akan manhaji. An hana magana akan manhaji, amma akan me yasa aka hana? Ba akwai lokacin da aka na fita masallaci ba, aka ce ba za je masallaci ba? Yanzu fita masallaci da ya tabbata da dalilai masu yawa aka hana saboda wani dalili, kuma ka ce ba za hana magana akan manhaji ba saboda wani dalili. Kai baka san masalih ba, baka san dar'ul mafasid ba, ba karanta usulu ba, ba karanta qawaid fiqhiyya ba, kai ba ɗalibin ilimi ba ne. To ta ya kake wutar da hankulan mutane? Ta ya baka fahimtar abin da yanda ya kamata? Allah shi dai kamala Abdulsalam. Mu ci gaba da jin maganarsa, mu ci gaba da jin maganarsa.
Da ya ƙara magana akan Ikhwan, kada wanda ya ƙara aibanta Ikhwan a jami'a Islamiyya nan na Madina. Sannan
To tambaya anan, a wata kalma ce aka ce kar a sake aibanta Ikhwan? Makarici kawai, Allah shirye ka. Waye ya ce kar a sake aibanta Ikhwan, wanda mamlaka Arabiya gaba ɗaya, mamlaka Arabiya Saudiya a gwamnatance ta haramta yin ikhwananci saboda ƙarya irin taka, wai ka zo ka ce wai an hana magana akan Ikhwan, wanda akan mimbari ake zagin su, muna ji muna gani, ka ce wai an hana magana akai? Makarici kawai, Allah shirye ka.
Ya nuna cewa babu ruwan shi da da'awar salafiya, kuma ya fito ya 12 zuwa yau, wanda ya fito fili ya nuna cewa wanda ke ci yanzu kenan ya nuna cewa babu ruwan shi da da'awar salafiya, kuma ya fito ya yaƙe ta ƙwarai da gaske, kuma ya ta yin makirci ya haɗa faɗa tsakanin salafiya a nan jami'ar Islamiyya.
To a nan gurin, Malam Abdulsalam, da kace wato mun samu shugaba na arewacin Najeriya mai ci yanzu wanda ya nuna wato abu ne shafi a kyama ga manhajin salafiya, kuma ya kai iyakacin ƙoƙarinsa wajen haɗa tsakanin salafiya. To wannan ita ma ikirari ce, tana buƙatar mene? Tana buƙatar hujjoji, tana buƙatar adilla. Ni mai magana, abin da na sani shi na sanya doka yayin da kuka kawo hauragiya a cikin group ɗin da muke da shi na ɗaliban arewa, wanda kowa ya sani cikin ɗalibai, kuma duk wanda aka tambaye shi zai ba da wannan bayani ɗin cewa an sa dokoki, kuma dokan nan ba ni na sa ba, sai da muke zama a ƙarƙashin lajina da muke da shi. Tunda ka ce shugabannin da kake zargin su da ikhwananci, to su ma wato ɗaiɗaikun a aba lajina ɗin su ma duk kana zargin su da ikhwanancin ne, ko kuma a dukkan ɗalibai ne kake zargin su da ikhwananci? To saboda haka wannan abin mun zo mun ajiye shi gaban wato lajina, wanda mutum 10 ne a cikin wannan lajina, a suka kuma amince a fitar da wannan doka ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma aka fito da shi gaban mutane, ba wanda ya inkarin abin da ke ciki, saboda mu bisa ga ɗabi'ar mu shine idan muka fito da abu aka yi inkari, aka ce a'a, abu kaza bai dace da shari'a ba, mukan goge shi mu canza shi. An fahimta ko? Har dan uwanka Huzaifa, wanda fahimtan kuɗi akan wannan, ya dan min gyara akan wani abu, kuma na karɓi gyaran. Yauwa, nake cewa akwai wata kalma da muka sa da cewa abin nan ba a yadda ba, ba amince ba. To sai na faɗi wata kalmar da bata dace ba a daidai gurin, ba amince ba ko ba a yadda ba, sai mun gyara ko na karɓi gyaran. Saboda haka abin da yake so gane cewa abu ne wanda duk kowa ya yarda da shi, kuma babu abin da ya saba wa shari'a a ciki. A kai ne yanzu ne da ka zo a abunka na son zuciya, saboda kana da wata manufa mummuna da kake so ka isar zuwa ga ɗalibai, cewa kake yi su fita sha'anin ɗaliban jagororin ɗalibai. To in suka fita sha'anin mu, shin za ka iya tsayewa musu kai? Ɗaliban nan fatin daga Najeriya ƙungiyar ɗalibai take tsayuwa musu, magana asalin bibiyan ma kabul ɗinsu, kai ma tun kafin wannan ma a nuna musu yada a samu kabul ɗin, duk aikin a wannan ƙungiyar ɗalibai ne. Ittihadin ɗaliban arewacin Najeriya da ittihadin am, duk aikin mu ɗaya ne, kawai dai mun nau'anta ne saboda a samu nishaɗi a ciki. Akwai ittihadul am, shi wannan ittihadul am yana bayani ne, wato yana kula ne da abin da ya shafi wato alakan ɗalibi da jami'a. Shi yasa wanda ya zama shugaba a wannan gurin shine mandubin wato ɗalibai a ƙarƙashin jami'a. Idan jami'a za ta yi magana da ɗalibi, sai ta kira mandubi, sai ta ce kai ne wakili, wato kai ne jakada, ka je ka isar wa ɗalibi kaza kaza da kaza da kaza, ga abin da ake so. To shi kuma da abin shugaba wanda yake a arewacin Najeriya, shi kuma yanda yake, wato abin da yake babban abin da yake shine abin da shafi nassaka abubuwa na ci gaban ilimi, nassaka abubuwa na ci gaban daurori, nassaka abubuwa na taimakawa alhazai, nassaka abubuwa na abin da shafi da'awa, nassaka abubuwa na majalis ilmiya wanda za a hayyaka wato ɗalibi ya ƙara ƙwazo, ya ƙara ƙaimi. Duk wanda ya san wannan, duk wanda yake halartar wani abu daga ci, ya tabbatar haka lamarin yake.
Ba wani maganin ikhwan ma, ko kalmar ikhwan ba mai kawo duk cikin mu, kuma kowa ya san me daidanan mu, tunda abin da muke faɗa shine muhim manhajin jami'a. To akan manhajin za mu ba da kulawa, za mu ba da kulawa akan manhaji ne. In ka ce a zo a karanta littattafan malamanka wanda ka kirgo su, to da ya kamata ka je ka ce jami'a ta mai da shi shine manhajinta. Ka je ka ce wannan manhajin da kuka sa din ba ku sa littattafan malamai na ba. In dai jami'a ta zo da sa littattafan malamanka, to sai mu ma mu bar karantar da ɗalibai manhajin da muke karantar da su yanzu, sai mu koma littattafan malamanka, saboda mu damuwar mu shine ɗalibi ya gama jami'a lami lafiya, ya gama jami'a cikin nasara, shine babban damuwar mu. Amma duk wani abu da za kawo ba wannan ba, ba ruwan mu da shi, la kungiyanci ko ƙungiya, ba wa ambatan wata ƙungiya. Abin da muke magana akai kawai yanzu, ka gani da nake magana, a mahaifina dan izala ne, a izala ya tashi, ni ma kuma ciki na tashi, kuma ina ɗaukan abin da ya dace a ɗauka wanda ya dace da littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin izala ɗin. Kamar da ina ɗauka a wani wajen, ni na ɗauke shi kamar mazahibul arba'a ne, cewa abin da ma wafaqal kitaba fa khudhuhu wa ma khalafahu fada'ahu. Kuma haka duk a'immatul arba'a suka faɗa. قال أبو حنيفة الإمام لا ينبغي لمن له إسلام أخذ بأقوالية حتى تعرض على الكتاب والحديث المرتضى. ومالك إمام دار الهجرة قال وقد أشار له الحجرة كل كلام منه ذو قبول ومنه مردود سوى الرسول. Haka Imamu Shafi'i, haka Imamu Ahmad, duk suka faɗi wannan maganganu din. To in aka ce izala, ba mu da wata ƙungiya da ta yi hidima wa sunna kafin zuwan ma jami'a din ma kanta kamar Izalatul Biɗa kamar Sunna. Iyakacin fahimta ta, tare da cewa akwai kurakurai da suka aikata, to muna fatan Allah ya gafarta musu kurakuransu, amma iyakacin fahimta ta, ba wata ƙungiya da muke kyau da zan cewa abin da take yi ta gina shi ne akan yi don Allah kamar izala. Babu wata ƙungiyar da muka fahimta cewa ta yi juhudi masu girma kamar izala. To tunda kuwa ita muke da ita, ita ce aqrabu ila alkitabi was sunna, to akan mu je mu kawo wata ƙungiya wanda za ta raba kan mutane, ba gwanda ita mu mata hidima ba? Ba ga wata ƙungiyar izalan da muke tare da ita a cikin muka tashi, ita ta karanta mana kitabut tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, ita ta karantar da mu al-usul thalatha na Muhammad bin Abdul Wahhab da kake cewa su ne ikhwan din. To kaji ikhwan abin da suke karantarwa, aqida suke karantarwa. Ikhwan din da kake faɗa, aqida suke karantarwa. A nan iyayenmu suka tashi, a nan kuma suka yi rayuwa mai kyau, suka ba da dukiyansu. Yanzu a ce mutumin da zai ba da dukiya har da ka tuhume shi ya ciro dukiya bayar, ba fa yana nufin matsayi ba, ba yana nufin ba a yaba shi ba, kawai yana nufin addinin Allah ya ci gaba. Allahu akbar. To saboda haka, Malam Abdulsalami, ka je ka gyara maganarka, ka je ka gyara maganarka. Ba mu da alaka da ikhwan, ba mu ko na kusa ko ta nesa, babu shi, babu alakansa. In kuma kana nufin shi wannan abin da na faɗa na izalatul biɗa suna su ne ikhwan, ba su da alaka da ikhwan, su ba ikhwan ba ne. Shugaban su shine Malam Abdullahi Balalau. Ita kuma ikhwan shugabanta shine Sayyid Qutb, sannan Hassan al-Banna. Kai ka san shugabannin su. Su waɗannan suna kira zuwa ga alkitabu was sunna, su kuma wannan ne ina itibarin su ne kaman ka ce abin da shafi ƙungiya ce demokratiyya wanda suke kira zuwa ga a kafa gwamnati. Su kuma wannan suna kira ne zuwa ga mutane su gane addini. Akwai bambanci, alfarq farq wadih ka farq ma bayna as-sama'i wal ardi, aina sura min thuriyya. Ya kamata ka gane wannan. To abin da ka tuhume ni da shi kan cewa abin da ya shafi na kulla na yi ƙoƙarin sanya ifsadi tsakanin salafiya, to wannan shi ma mutane su ji shi. Abin da ke faruwa, ‘yan uwa, lokacin da aka saki wannan makpa ɗin kuma ya tada tashin tashi na wajen minti wajen awa 24 aka yi ana bugawa a group, sai na ce to tunda shi wanda ya wannan magana ya tada wannan tanzoman shine Ibrahim Sharif, kuma na san mai gidansa shine Abdulsalam, kamar yadda na san suna tare da a Huzaifa dan gidan Malam Aminu Daurawa. To sai na ce abin da za a yi a matsayin na shugaba, saboda fa in sasanta, sai na kira Malam Abdulsalam, na ce abin ya kamata ka faɗa wa Ibrahim Sharif, tunda shi yana doktora, wannan kuma yana marhala jami'a, haga akwai bambanci mai nisa, akwai tazara mai nisa. Sai na ce ya kamata ka yi masa faɗa da Allah bai irin wannan abun a group, saboda mutane ana da radashin su ne, ba koran su ake ba. Yayin da ka kawo musu sunan wanda suke son shi, suka tsarkake shi, ka zo ka soke shi, to kai ma fa da su soke ka. Abin da na faɗa kenan.
Amma Malam Abdulsalam a inda yake shiga ba ne yake fita ba. Ina tsammanin mun yi kusan awa guda muna magana akan wannan matsalan. Ya ƙi ya fahimta, ba dan shi ya gagara fahimta ba, ya ƙi fahimta saboda wata manufa a cikin zuciyarsa. Na buga Sabi'u, Sabi'u ina tsammanin ba mu samu minti 2 ba ya fahimce ni, muka wuce gurin. To shine abin da yake nufi wai na wai ifsadi tsakanin salafiyin. Amma Abdulsalam, ka ji tsoron Allah, Allah zai tashe ka ranar kiyama, za ka yi bayanin wani abu dalla dalla. Mu ci gaba da jin maganarsa.
Wanda ya fito fili ya nuna cewa wanda ke ci yanzu kenan ya nuna cewa babu ruwan shi da da'awar salafiya, kuma ya fito ya yaƙe ta ƙwarai da gaske, kuma ya ta yin makirci domin ya haɗa faɗa tsakanin salafiya a nan jami'ar Islamiyya.
To kun je ce ya yi makirci domin ya haɗa tsakanin salafiya a nan jami'ar Islamiyya.
Wanda ke mun same shi da cewa hatta ƙungiyar ISIS da muka sani irin Daesh, iri-iri ke kare su, yake cewa masu taimakon addini ne kuma sannan suna kan hanya ta gaskiya.
Makarici kawai, Allah shirye ka. Ga babban Wannan bari mu yi muku da shi.
Wanda da cewa hatta ƙungiyar ISIS da muka sani irin Daesh, iri-iri ke kare su, yake cewa masu taimakon addini ne kuma sannan suna kan hanya ta gaskiya.
To wannan lamari ya yi girma, jama'a. Ya ce wai shugaban da ke kafina, bai faɗi sunan shi ba. Shin yana nufin kafina wanda shi ya ban wace shi ya sauka na zama shugaba, ko kuma yana nufin wanda ya sauka sa'an nan sai wani ya hau, sa'an nan ne zama shugaba? Wanda dai almutabadir, abin da zai kai zuwa zuciya shine wanda ya sauka ne kuma na hau, wato shine Malam Abubakar Uzuri kenan. Ya ce wai yana kara ISIS, wato yan Daesh kenan, yana ganin cewa suna taimakawa addini ne kuma suna kan hanya ta gaskiya. Kai ka ji wannan maganar, malam. Yanzu wannan hankali ma sai kama. ISIS ɗin nan fa ko sunan su ba a iya kira iri da muzu a cikin mamlaka, amma ka ji wai abin da ya zo yana faɗa game da shi da wannan bawan Allah. To wannan ni dai ba ce komai akai ba, na barka tsakaninka da shi, na barka tsakaninka da shi. In ya ga dama zai karɓi haƙƙinsa a duniya, shikenan, yana da wannan dama. In kuma ga cewa zai kai ƙara a bi masa kadi, to shikenan. In ya ga cewa zai bari sai ranar kiyama, to Allah kuma baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. In ka zalunci wani ko da kalma ne, domin kullu muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ka koma ka karanta sharhin wannan hadisin, ka ne malamai suka ce gashi a cikin arba'un nawawiyya. Allah shiryar da kai, Malam Abdulsalam. Mu ci gaba da jin maganarsa.
ISIS da muka sani irin Daesh, iri-iri ke kare su, yake cewa masu taimakon addini ne kuma sannan suna kan hanya ta gaskiya.
Ka ji wannan magana fa, ikon Allah.
Wanda ke kafin sa mun samu wanda cewa Ina faɗan wannan, ƴan uwa, don mu sani cewa magana da nake faɗin nan gaskiya ne, kuma zan iya tsayawa da kowa akan wannan magana.
Wanda ke kafin sa, wato na uku kenan kafina.
Wanda ke kafin sa mun samu cewa malami ne ya ce Ikhwan mutane ne wanda suke lalatattu, wanda sun ɓata. Ya dinga zagin wannan malami har ya kasa bacci saboda jin haushin wannan malami.
Wanda ke kafin sa kenan.
Wanda ke kafin sa kuma mun samu wanda ya ce dan Allah ku hutar da mu sunan salafiya.
Yawa, shi ya zagi malamin da ya zagi malamin da Dan ya soki Ikhwan.
Ba ma madakhilan da ake ƙirƙira ake faɗi ba. Ku hutar da mu da sunan salafiya. Wanda ke kafin sa ma an samu wanda ya kira taro, aka zauna da wasu daga cikin malamai domin a ci mutuncin wasu daga cikin ɗalibai, domin sun ce a nan jami'a Islamiyya akwai masu da'awar ikhwananci a nan jami'a Islamiyya.
Kaji Hafiz. Duk ya dace su.
To saboda haka wa'innan mutane yan wayan ɗariƙa ne.
To yanzu dai kun ji amsan Kun ji amsan tambayar da na yawa Malam Abdulsalam yake nufi da ikhwananci, da ya ce wannan ɗalibai suna cikin ikhwan, suna da burbuɗin ikhwananci.
Duk masu wannan abin yan wayan ɗariƙa ne. Kuma muna ƙara
Ni dai nawa na farko ya ce mun wato ina haifar da fitina tsakanin, ina ƙoƙarin haifar da fitina tsakanin salafiyya, kuma ina hana magana akan ikhwan. Nan ne ni kuma na samu ikhwanancin nawa. Sannan kuma shi Malam Abubakar Uzuri da yake kafina, shi kuma ya ce su ISIS wato suna kan daidai kuma taimakawa suke wa addini. Shi kuma ta ne samu nashi ikhwanancin a ƙaryansa fa, kun ji a ƙaryansa kenan. Sannan wanda yake kafinsa kuma, shi kuma wani malami ne, wato Malam Ahmad Atik kenan, wato wani malami ne ya soki yan ikhwan, shi kuma ya dinga sukan malamin da ya soki ikhwan, shi kuma ta nan ya samu ikhwanancinsa. Sa'an nan wanda yake kafin sa ina tsammanin shine Malam Abubakar Hamza kenan, domin shi ya ba da Malam Ahmad Atik. Shi kuma ce ku hutar da mu da sunan salafiya. Kaji ƙarya malam, wanda malam doktora fa akan aqida. Shi Malam Abubakar Hamza doktora yake da shi akan aqida, Kuma amma kuma ya ce ku hutar da mu da sunan salafiya, wanda me yake karanta a cikin littafin da yake karanta har samu doktora duk salafiya ne a ciki. Amma kadi yana ce ku hutar da mu saboda ƙarya irin taka Abdulsalam, Allah shirye da kai. Sannan shi Malam Ahmad Atik, shi kuma doktora yanzu yana dab da yin munakashan sa akan doktora kan ilimin hadisi, wanda shine Dr. Sani ya yi fice da shi, wato ilimin hadisi, ilimi babban ilimi wanda dan biɗa baya taba zama malamin hadisi. Wannan ka duba ka gani, duk tsawon tarihi kafin ka sami, wato kafin ka sami malami dan biɗa kuma ficaccen malamin hadisi, wato lamarin zai baka wahala, sai ka yi dikyar. Saboda haka kasantuwan ma mutum a ɓangaren hadisi ma wannan kusan taskiya ne. Ahlul hadisi humu ahlur rasuli wa in lam yashabu anfasahu wa nafsahu sahibu sallallahu alaihi wasallam. To kaji fa abin da ke ba da. Shi kuma Malam Abubakar Uzairu ba wanda bai san shi da nagarta ba a Jami'atul Islamiyya, shi yasa ma aka ba shi shugabancin ittihadi din. Amma kaji abin da ke faɗa a kansa saboda kawai ya isar da manufansa mummuna. Allah shi da ke Malam Abdulsalam. To gaskiya ban so na yi wannan tsokaci ba, amma na ga abin yayi yawa ne, ya yawa sosai da sosai, ta yanda idan aka bari wani zai iya fahimta a gurgunce, wani zai iya ɗaukan cewa abin da kake faɗa ɗin nan wato fa gaskiya ne, alhali kuma tsantsan ƙarya ne. Daga cikin nasihan da ittihadi ta yi muku, in baka manta ba, lokacin da muke yin karatu ban kira ka na sa sunanka a cikin masu yin karatu ba. Ka karanta a littafi, wato na sa uku uku da Malam Dr. Abubakar, Dr. Yakubu Isa, da kuma kai Malam Abdulsalami, da kuma abin da shafi Dr. Hussein Abubakar. Na ce ku karanta mana aqida ta Ahlus Sunna daga farko har zuwa ƙarshen ta, wato muqaddima ta aqida ta Ibn Abi Zaid wanda yake farko risala. Ka karanta, Dr. Yakubu Isa ya karanta, Dr. Hussein Abubakar ya karanta, dukkan ku ba inda kuka samu saɓani. Aka gama karanta aqidan nan karan kaf ɗinta. Nace to kaga Malam Abdulsalam, na faɗa maka wannan magana. Nace to fa ka gani abin da kuke ganin cewa akwai saɓani a tsakanin mu, ashe babu saɓani. Ashe su waye masu neman saɓani? Ba mu ba ma neman saɓani. Abinda muke so shine a haɗa kanmu, mu haɗa kai, mu tunkari biɗa. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, shine manufan mu, cewa a haɗa kai a tunkari yan biɗa. Wannan fitintunin wallahi Allah ya sani ba na son magana akan su, saboda ai kun yi abin da yafi wannan ma, amma ban yi magana ba. Amma kasantuwan wannan shi wato aibinsa ya fito fili, shi yasa na ce dole zan fito ne magana. Saboda me sa? Ba dan kaina ba ne, saboda kar wani ya rudu, kar wani kuma fitinu da magana da kuke yi, yayi tsammanin cewa abin da kake faɗi gaskiya ne. Dole a yi bayani, sai shi yasa na fito na yi bayani. Amma in ba haka ba, nasiha, iyakacin nasiha na haɗin kai muna yi muku a cikin group nan. So nawa ana saka kana fita tun kafin na zo? So nawa ana saka a cikin group kana fita? Inda sun gyara mutanen kake tsakaninka da Allah, ashe ba dama ka samu ka gyara su ba? Sannan ni ɗin nan na sa ka a group, kuma aka sanya doka, ka zo ka saba dokan da ta nasanta cewa wanda ya saba kuma bai gyara ba za a cire shi, aka cire ka. Ka dinga min magiya, ka dinga min magiya, ba irin magin da baka min ba. In kana so zan iya sa maka sautin. Na dawo da kai, ashe da na dawo da kai daman ba wai nasiha ne a cikin zuciyanka ba, tsiya ce da ha'inci. Ka je ka turo abin da ka turo. Yanzu yana nan a rubuce, abin da ka rubuto karan kaf din sai ka rubuto shi wanda kake nasabta mu gaba ɗaya mu zuwa ga Ikhwan, yana nan na aje shi a aje, sai ran da wani abu ya tashi zan iya fito maka da shi. Kar ka ɗauka na manta da shi ne, yana nan a rubuce, kuma inda na aje shi ba zai yi ma ya bata ba. Ina fata ka gane wannan. To saboda haka abin da muke yi, muna yi ne domin mu haɗa kan ɗalibai, ba don mu raba kansu ba. Kuma daga nan har zuwa gida Najeriya kowa ya sani. Shi yasa kake ganin duk wani malamin da ya zo, musamman ɗaliban a kharijan da suka gama jami'a, mukan gayyato su domin a haɗa alakan su da ɗalibai. In dai malami ne ya kai malami, mutane sun ɗauke shi malami, ba wai mara hankali ko kuma mara kunya ba, a'a, malami sosai. To mukan gayyato shi a cikin jami'a. Jami'a takan ba mu ka'a, a ƙarƙashin jami'a muke yin taron. A taron da muke, jami'a take ba mu zauren zama a da lasisi, mu je mu zo mu zauna. Idan mu Ikhwan ne za a ba mu ka'a, dan uwa Malam Abdulsalam, ban da kai wawa ba, ta ya za a yi muna Ikhwan kuma a ba mu ka'a a cikin jami'a? To jami'an ta kuma Ikhwan kenan? Ha, ba ka san me kake faɗa mana. Sannan kuma lokacin da aka zo ana wannan karatu, me yasa kuka bar zuwa? Wanda kuma da kuna zuwa ana fahimtar juna, abin da aka samu saɓani a fahimci juna. A me yasa kuka bar zuwa? Shedan ne hure muku kunne, ko kuma a'a Ikhwan din ne? In Ikhwan din ne, me yasa ba za ku kira zuwa ga daidai ba? Idan kuma mu ba Ikhwan ba ne, me yasa ba za ku zauna tare da mu a matsayin yan uwanku ba, kamar da kuka zauna a farko, kuka halarta, muka biya kuɗin mota ƙarƙashin ittihadi, muka sayi abinci ƙarƙashin ittihadi, aka je aka zauna, aka yi karatu wajen mutum 60 da wani abu.
Sheikh Abdul Wahab Abdullah da ya zo shi ma ai kun samu halarta, mun ji daɗi. To duk irin wani abin ku shigo ana yi da ku, ba maganin bambanta kai ba ne, ba maganin rabon kai ba ne. Ina fata za mu gane wannan. Sannan kuma Malam Abdulsalami, in baka manta ba, lokacin zuwan Sheikh Abdul Wahab Abdullah Kano, a Imam Ahli Sunna, lokacin da ya zo ai yayi zama da ku, yayi zama da ku, mu ma ya gayyace mu muka yi wannan zama din. Aka yi zama karan farko, zaman da ya kai kusan awa 4, tun daga bayan la'asar sai wajen ƙarfe 10 aka tashi bayan sallar isha. Sannan zama na biyu aka sake yi akan fa duk a gyara ku, ku zama mutanen kirki, duk a gyara ku zama mutanen kirki. Malam ya bar abin da yake yi, tunda ya zo umara ne, ya bar abin da yake yi, muka sake wani zaman kuma bayan wannan mai awa 4n, muka zauna tun ƙarfe 10 sai kusa da sallar asuba muka tashi. Wannan ana maganar kusan awa 6 ne. Wato in ka haɗa dai awoyin gaba ɗaya sun kai kusan awa 10 kuma su fi. Duk an yi duk akan maganganun da kuke tuhumar mu, wanda ni na tashi na yi bayani duk tuhuman da muke yi, har kuma kuka ce a'a, abu ya canza, an samu shugaba adili. Ko kuka faɗa fa, kuka ce yanzu abubuwa sun canza ba kaman da ba, da kan an muku ware, saboda da su da suka kun ware kanku, su ma suka ware ku. Ni kuma bin ku nake yi, nake ce ku zo a haɗu a gudu tare a tsira tare, ba maganin warewa ba ne, ba maganin warewa ba ne. Annabi bai ce mu rabu ba, Allah bai ce mu rabu ba. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan duk mun yi wannan, wanda kuma ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. To shi yasa muke magana da babban murya mutane su ji cewa fa mu fa ba mu da alaka da Ikhwan Muslimin ko ta kusa ko ta nesa. Sannan mun kuma duk wani ɗalibi, inda ɗalibin jami'a ne, to mun ɗauke shi namu ne, mun ɗauke shi hidimar mu tana kanmu, mun ɗauki asalin masa hidima daga farko har zuwa ƙarshe gwargwadon iyawanmu. Sai dai abin da kawai ba za mu iya ba saboda yawan ɗalibai. Ina fata mun gane wannan. A wannan da ina kan na tsawaita, ban so idon odin yin tsawo ba, shi yasa nake talikin kaɗan kaɗan. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, Allah ya dace da mu, ya ba mu ikon tabbata akan daidai, ya ba mu ikon gujewa wa abin da ba daidai ba, ya raba mu da son zuciya, ya raba mu da son zuciya, ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Muhammad Thani Idris Musa, shugaban ɗaliban arewacin Najeriya da ke ci yanzu. Assalamu alaikum.